Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar cin kofin Europa cikin jerin wasanni daban-daban, inda fa tabbas Manchester United ta sake barin maki a wannan gasa na cin kofin Europa. Dole mu dubi karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto, inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Manchester United da gumin goshi ta sha domin ganin kyau ta ɗauki maki ɗaya tak a wannan wasa. Dole mu dubi wannan karawa insha Allahu. Dole ne mu dubi kalaman Erik ten Hag bayan karkare wannan wasa ƙwarai da gaske, kuma dole mu dubi shin menene ba'asin da tsohon kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes, ko in ce Harry Maguire, ya bayar bayan karkare wannan wasa. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wacce ita ma ta murza daida a gasar cin kofin Conference, ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Genk har da ci wato 4-1 a wannan wasa da suka fafata. Za mu dubi wannan karawa na Chelsea ita ma a wannan ɓangare kafin kuma mu dangana sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su insha Allah, saboda ba tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akwai bayanai kan raunukan 'yan wasa Eder Militao da Kylian Mbappe, akwai kuma da alama kusan wani ɗan takaitaccen matsin lamba ne yake ƙoƙarin hawa kan mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti a wannan mataki. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattuna a sansanin Real Madrid. Birnin Barcelona akwai bayanai musamman kan raunukan 'yan wasa Dani Olmo da kuma Fermin Lopez, wanda duka Barcelona take dakon dawowansu nan ba da jima ba. Za mu dangana birnin Liverpool mu ji ba'asin mai horaswa Arne Slot kan bayanin da ya bayar ƙwarai da gaske kan ɗan wasansa na gaba Darwin Nunez na ƙungiyar ta Liverpool. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai insha Allah har a sansanin Arsenal, furucin Mikel Merino na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan bayanai da idan Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattuna insha Allah. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman a sansanin shagon Bala Special Suya a wannan mataki, saboda fa tabbas manya ƙwarai ku da gaske mutanen Manchester United, wakilin Manchester United, wakilin Erik ten Hag a Najeriya da kuma jihar Katsina manya shine bar Katsina ya zo Kaduna muka je wannan shago. Mu kanmu da aka gama abin da muka je nema ma a shagon da muka karɓa, ko sisi ba mu ba da ba, in tona mana asiri gaba ki haka muka ɗauki kayan muka tafi. Mun yi mun yaga ce ha mu tafi kawai, mu tafi billahi lazi. To dole mu mika saƙon godiya na musamman a madadin shi karan kansa manya, wanda ya kasance bako ne na musamman, da kuma ni karan kaina da muka je wannan ɓangare, muna godiya 100% shagon Bala Special Suya a wannan mataki. Kun ga manya nan ya zo ya ga maka wakilin Manchester United kenan ya zo shi da Ten Hag. Kwarai ku da gaske mu dinga na sansanin Manchester United. Eh, dole ne mu dubi sansanin Manchester United, ƙungiyar da bata da nasara a jerin wasannin ta guda huɗu gabaki ɗaya da suka gabata a gasanni daban-daban. Ba nasara a gasar ajin Premier, babu nasara a gasar cin kofin Europa, babu nasara a daidai wannan lokaci a dukkan wasanni da ƙungiyar ta murza a jerin wasannin ta guda huɗu da suka gabata a daidai wannan gabar. Manchester United ta sake yin fuskantar ƙalubale a wannan wasa. Manchester United ta sake fuskantar gwagwarmaya. United ta sake tafka irin kurakuran da muka san ta saba tafka. United ta je wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto ta yi abin da muka san ta saba yi ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Muna magana watanni 28 kenan ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag a Manchester United. Amma matsalolin malam kullum ana tafiya ne suna karuwa, waɗanda muka sani kuma suna nuna cewar har yanzu suna nan a cikin Manchester United. Wannan wasan sun fara shi akan matakin da ya dace. Dan mintuna 20 na farko United ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya. Su suke kai hari, su suke zira kwallaye, su da kuma ya zama da cewa sun mamaye wasan, sun ma hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto ganin ƙwallon, balle ma su bar su tabuka wani abin kirki a wannan karawa. Nace to watakila Erik ten Hag ya ɗauki matakin da zai ya kamata a ce ya ɗauka a sansanin atisaye, tunda ya ce dama ya gano inda matsalolin suke, ya shawo kansu, kuma zai nuna a filin wasa a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto. Nace da alama kamar akwai haske a cikin lamarin. Kan in gama rufe bakina da mutanen da muke kallon wannan wasa da su aka warware wannan ƙwallo guda, wato na farko kenan wanda ƙungiyar ta Manchester United ta zira. Nace to fa labari ya dawo sabo. Daga nan kuma shikenan sai United ta koma United din da muka sani ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Tsakiyar fili ya buɗe, 'yan wasan baya suka buɗe, komai ya zama na cewar yarin caɓe. Kan ka ankara ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto ta ƙara warware ƙwallo. Aka je hutun rabin lokaci aka dawo samun Umar Dio ne ƙara ƙwallo a cikin ragar Manchester United. Porto ta shiga gaba har da ci 3-2. Kuma bayan wannan ƙwallo in ka duba zaka ga duka wannan wato gibi a cikin togari na din ɓangaren tsaron baya, duka wannan gibin suna nan, matsaloli ɗan wasan tsakiya sun samu Ƙwallo ba san me za su yi ba. Na ga maka shi karan kansa Ten Hag ba shi da shirinsa na farko, ba shi da wani shiri na ƙarƙashin da zai ajiye a ƙarƙashin wato kafarsa ya zama da cewa idan abubuwa suka rincaɓe zai ɗauko shi. Babu lauje a cikin naɗi a lamarinsa ko na minti guda, wanda idan har an kai ga matakin ɗauko shi a je a kai wa abokan gaba a ji musu ciwo za a je. Ten Hag ba shi da wannan gaba ɗaya. Kawai zuwa ke shi kansa bai san me yake zuwa wannan filin wasan ya ba. Kawai dai ya zo filin wasan ne ana yana horar da 'yan wasan, yana hayaniyarsa ta banza a bakin layi, amma ba wani abu takamamme da zaka iya nuna min a cikin wannan tawaga ka gamsar da ni na cewa Erik ten Hag ya san me ke shirya a cikin wannan tawaga na Manchester United. Ka kalli ɓangaren tsaron bayan nan, Matthijs de Ligt da shi da Lisandro Martinez su kansa ba su san me suke ba, musamman ma de Ligt din a wannan mataki. Ka kalli ƙwallo na farko da aka zira wa United, ku kalli ƙwallo na biyu da aka zira wa United, duk laifin Matthijs de Ligt a wannan ɓangaren. To ƙwallo na uku da aka zira wa United kusan shi da Mazraoui ne a wurin. Akwai ƙwallo na biyu da aka saro da Mazraoui ne mai da ƙwallon wa ɗan wasan ƙwallon farko da aka warware. Mazraoui ne mai da ƙwallon wa ɗan wasan gaba na Chelsea na wato FC Porto ya zo zira wannan ƙwallo a raga. Na ga maka matsalolin suna nan gabas da yamma, kudu da arewa. Ka kalli tsakiyar filin nan malam. Casemiro shi kansa bai san me aka saka shi ba. Da na ga jadawalin 'yan wasa da ya ɗiba tun farko na ceto wanda iri na ƙoƙarin yin wani sabon abu ne. Duk da ni na ji a jikina cewa tsakiyar fili ba shi da kafafuwa da 'yan wasan da ya kamata a ce ya samu wanda za su ba shi sakamako a wannan wasa, amma nake bari mu gani. Muka zuba a sarautar Allah ido, sai gashi abin da muke tsammani shine yazo ya faru a wannan karawa da United din ta tashi 3-3 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto. Ina ga maka Erik ten Hag bai san menene abin da yake ƙoƙarin yi ba a wannan mataki da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma abin da zai daure ma kai shine wannan ba shi ba ne karo na farko da suke zira ƙwallo ana warwarewa a manya-manyan gasanni a nahiyar Turai. Ka na kakan da ta gabata ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag ɗin nan ma gaskarawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Copenhagen sai shiga gaba da ci 3-2 aka warware aka doke su 4-3. Ka tuna karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray suna gaba da ci 2-1 aka doke su a wannan wasa ci 3-2. Ka tuna waɗannan wasannin gabaki ɗaya. Nan ga maka ƙalubale ne gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan sansani. Ba sa taka rawar gani a gasar cin kofin cikin gida na league, ba sa taka rawar gani a nahiyar Turai. Iyakacin abin da muke ji kullum ta na zai zo ga mana shine ya taka rawa a wancan gasan, ya taka rawa a wannan gasan, shekara 6 ya lashe kofuna 8. Kullum labarin kenan. Amma ƙungiyarsa yanzu haka da muke magana da kai, babu wata ƙungiya a gasar ajin Premier a dukkan gasanni da aka zara mata ƙwallo 3-3 a wasanni 24 sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma daga zaran ya zama na cewa United ba ta da ƙwallo, na gaya maka shikenan sun zama sun halaka. Zaka ga ko ina kawai damammaki sun buɗe. Har zira ƙwallo 21 aka kai wa Manchester United a wannan karawa idan ka duba alƙalmar ƙididdiga. Kuma 'yan wasan da kake gani a cikin wannan ƙungiya wanda muke zagin su kullum kullum kullum, musamman Lisandro Martinez da shi da muta kar ka manta Lisandro Martinez ba na ga maka dukansu idan suka je ƙungiyoyin ƙasashen su yadda ka san ba su baka suke. Lisandro Martinez watanni nawa suka gabata gasar cin kofin Copa America ya tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Copa America ba tare da an zira masa ƙwallo ba. In ka kalle shi a wannan gasar zaka ce duk duniya ba irinsa. Ya buga ƙwallo tsakaninsa da Allah. Ka kalli ɗan wasa Bruno Fernandes a tawagar ƙasar Portugal, wanda ya kani ga bayanin Bruno, wanda alama ya nuna kawai Bruno ya gaji da lamarin Ten Hag ne a United yanzu. Shi yasa duk yake wannan abin da yake din ake raba masa kati. Jan kati wasa biyu a jere akwai matsala ba. Billahi lazi ina ga maka akwai gagarumin matsala a cikin sansanin Manchester United ina ga maka. Ƙungiyar da an zira mata ƙwallo uku akalla a cikin jerin wasannin ta guda huɗu da suka gabata a nahiyar Turai. Malam gabaki ɗaya matsalolin kawai ana tafiya ne suna karuwa, ana tafiya ne suna karuwa a cikin sansanin Manchester United. Wasa 10 ta murza a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru da kuma gasar Europa nan an doke ta a biyar daga ciki, ta yi canjar guda huɗu, nasarar ta guda ɗaya tak shine akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen, wasan da suka doke Copenhagen da ci tak mai ban haushi. Kaga wannan ƙwallon da Maguire zira ƙarshe bai kamata ya canja komai ba. Waɗannan damuwoyin suna nan a cikin wannan ƙungiya tuntuni kuma an gansu karar a fili a wannan wasa da United ta fafata. Na gaya maka dan ma Andre Onana ne fa. Wallahi dan Onana ne shi kaɗansa, da ba din haka ba da yanzu wani labari muke biyar ko shida muke magana ko bakwai a ragar United. Dan Onana a wannan kakar karawansu da Tottenham ma shi ya rufa musu asiri, wannan wasan ma shi ya rufa Manchester United asiri. Ya tura ƙwallo biyu uku wanda a cikin kaina zan iya tunowa, wanda Onana ne ya ceci Manchester United shi kaɗansa a wannan lokaci. Gambo Umar ya kira na ta korafi menene kaza kaza ta na bai ki tunani. Gambo Umar bayanin da kai dangane da Marcus Rashford tambayin da kamar nace ni ban ma san menene abin da ya faru ba sai da Ten Hag shi da kansa ya zo gwada min cewa bai san me yake yi ba. Cire Marcus Rashford ba ya cire shi ne wai saboda yana hangen karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa.
Yaushe rabon da kaga Marcus Rashford yana taka irin wannan rawan a filin wasa, amma ya kama da wuta yana kan ganiyarsa ka cire shi. Wai kana hangen karawa da Aston Villa lokacin ana 2-2 ne fa, yanda ka san baya buƙatar sakamakon haka yake abubuwa. Wani lokaci dama idan ya zama da cewar ƙaryanka ta ƙare baka san me zaka yi ba, to haka zaka dinga yin shirme kai kanka ma baka sani ba. Kana 2-2, dan wasan ka wanda yafi kowa taka rawar gani a tawaga ka cire shi. Ka kalli yadda Rashford yake ɗiban yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto a wannan mintuna 25 din, an tafi hutun rabin lokaci ka cire shi wai saboda ya huta ya tinkari karawa da Aston Villa. Na ga maka Ten Hag yanzu yana da wannan aikin horaswa ne, amma ina ganin matacce ne wanda yake wannan aiki a halin yanzu. Idan na kalli Ten Hag, dan ya riga ya kar kansa yanzu, bisu ne shi kawai ya rage a shine a bashi wannan faran takardar ya bar aikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka cire ɗan ka duba fa lamarin yadda yake kasancewa. Kuma wannan Zirkzee ɗin ko maganar gaskiya ba shi ba ne mafita United. Kaga wannan Rasmus Højlund, billahi ladhi shine mafita wa Manchester United. Zirkzee kawai ya zo ne yana wani ƙwallon ƙarya da gaskiya, wai shi Ronaldo ba ka zira ƙwallo. Menene ainihin aikin lamba 9 a duniyar ƙwallo? Zira ƙwallo a raga. Shi yasa na ga baka ko manya da yazo shi ya fita sha'anin Manchester United ma ya watsar da lamarin su baki ɗaya, kawai dai yana nan ne yanzu. Na ga maka sha'awan ƙwallon ma kamar ta ɗan ragu a cikin zuciyarsa, shine abin da ta gani. Ten Hag ya cire masa sha'awar ƙwallon kafa baki ɗaya wannan matakin. Allah ya sauke lamarin. Kai shi karan kansa jagora tsohon kaftin din Manchester United cewa akwai gibi da yawa a cikin tawagar United. Ana saro musu ƙwallo a kodayaushe a cikin akwatin yadi na 18. Shi da kansa ya ce ba su iya komai ba idan ba su da ƙwallo. Yace idan har suna so su taka rawar gani a wannan kakar, dole ne su sauya abubuwa domin ganin cewar sun dawo matakin takarar gani a daidai wannan lokaci, a cewar jagora Harry Maguire a cikin sassanin Manchester United. Na ga maka idan muka biye su mun dinga bayani kenan daga yanzu har jibi, amma bayanai ba za su kare ba a cikin United. Damuwa ne gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko ina idan ka gifta a cikin wannan tawaga. Babu wani sauƙi ko na minti guda. Na ga maka idan ka dubi jadawalin wasannin su bayan hutun wasannin ƙasashe, ya kamata ka gane cewa Erik ten Hag sallamansa a halin yanzu shine mafita, a kawo wanda zai fara fafata wasanni daga wannan lokaci. In Ruud van Nistelrooy in Rene haka ne, ku bashi wannan aikin kawai. Amma Ten Hag yanzu ya riga ya gama amfani, ya mutu. Bisu ne shi kawai ya rage a cikin wannan sansani, dan ya tabbatar da cewa shi da kansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kakan wasan sa na biyu kenan, shi da kansa ya faɗa ce kuma sun samu nasarori. Ya ce wai mu jira, suna nan suna inganta abubuwa ne kuma suna samun ci gaba domin ganin cewa sun gina ƙungiyar. Ya ce kada a yanke hukunci a kansa a wannan mataki, a jira a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester United a ga inda za ta kasance a ƙarshen kakar wasa ta bana. Da Allah ka ji maganar banza. Kana shekaran ka na uku, wata 28, ka kashe sama da fan miliyan 600, kana cewa wai gini kake, kana cewa bai a yarda da kai, kana gaya mutane labarin banza. Matsalan shine ko ba a ganin wani abu takamamme da yake nema da za a ce eh to shikenan a bashi lokaci nan da shekara kaɗan abubuwan za su kama da wuta. Babu. Za ka ba da misali da Mikel Arteta ka ce shekarar sa na uku yana gwagwarmaya shi ma wannan lokacin. Malam, na gaya maka shekarar Arteta na uku na biyar suka yi a gasar ajin Premier, wanda harinsa a wannan kakar shine dama su dan hauro, kuma sun yi fafutukar neman dangana gasar cin kofin zakaru wanda Allah ne kawai ba za su ji ba. Shi sa ba su dangana ba. Kakan wasan sa na hurfa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier kai, amma yanzu ko kai ne manya aka tare ka, ko kai ne Ibrahim na Manchester United na jihar Kano aka ce maka za su yi fafutukar neman lashe Premier kakan wasa mai zuwa, zaka ce ƙarya ne. Dan ba wani abu da zaka gani ka ce eh akwai shi a cikin wannan tawaga da za su iya ba da abin da ake buƙata gaskiya. An bar su a baya yayi yawa fa, na gaya maka an bar United a baya yayi yawa, ta na ya mai da su baya sosai a daidai wannan lokaci. Allah ya kyauta lamarin. Bara mu je shagon Bala Special Suya tunda muna cikin sansanin Manchester United. Dan na gaya maka manya ya je har sai da ya koma cikin dare masu kansu ba su sani ba. Shagon Bala Special Suya in dai ka zo baka je ba za ka yi nadama ba. Saboda ba tabbas a dai kwai nama a wannan shago wanda idan ka ci a ko ina kake a faɗin duniya, idan kai Jamilu Lukuri ne, ko da an doke Real Madrid zaka nemi Bala Special Suya ka ci a tura maka nama.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta Yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abubakar Umar ‘yan kanki shine mutumin da ya fara laluba na a daidai wannan lokaci ce mun kai su fa ba sa tsoron kowa. Ya ƙara faɗan wannan magana ina ga karo na biyar kenan a daidai wannan lokaci a 'yan makonni kaɗan da suka gabata. Na ji mamaki da ban gana zifi na ƙungiyar ta Chelsea daga ƙasar Saudi Arabia mun magana ba, dan sun casa Genk. Kuma dama na ce idan har ba su doke Gent ba ni da su, dan shi zai kasa sai da ya jaddada mu ya ce to dama na faɗa na ce za mu haɗu kaza kaza wa ya mutu wadatu gashi sun kasa sakamako. Na ce ƙwarai da gaske kun kasa sakamako. Na gaya maka abin da yake burge ni da wannan tawaga na Chelsea a wannan mataki shine ba wai sakamakon ma kaɗai suke samu ba. A suna taka rawa a waɗannan wasanni, suna casa abokan karawa, kuma wasu wasannin ma kamar wanda wasanni biyunsu da suka fafata a gasar ta cin kofin Conference da kuma wasan da suka fafata a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, mai horaswan sai ya jirkita tawagan gabaki ɗaya, sai ya sauya su duka. Na ga maka sai a saka wasu kawai sai ka ga shin wai wannan wani irin mayu ne mai horaswa yake ɗaukowa wanda dukansu 'yan benci ne a cikin sansanin Chelsea. Akwai 'yan ƙwallo fa, akwai 'yan ƙwallo. Gasar cin kofin Europa ba a ma rajista wa Cole Palmer ba, saboda ya yarda da tawagar 'yan wasan da yake da su akan takarda a wannan lokacin, kuma gashi na bashi sakamako. Wannan karawa babu Nicholas Jackson, amma yanda ka san Christopher Nkunku shine mutumin da yake fafata wasanni dama tuntuni a cikin tawagar Chelsea, haka yake taka rawa a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Nkunku nan za a ji da shi, amma Nicholas Jackson abin da yake ba tawagar Chelsea shine abin da yasa mai horaswan har yanzu bai ba shi damar fara wasanni a cikin sansanin Chelsea ba. Dan yanzu haka Nkunku daga benci shine mutumin da yafi kowa zura ƙwallo a raga a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fafata a wannan kakar, wanda wannan ya tabbatar maka da bayanin cewa Nkunku dan ƙwallo ne wanda ƙwarai da gaske shi kansa ya san amfaninsa a cikin wannan toga na ƙungiyar ta Chelsea. Suna buga ƙwallo, suna mamaye wasanni, suna zura ƙwallaye, komai yayi kyau a cikin sansanin Chelsea. Ina ga maka sai ka rantse ka ce Enzo Maresca ne ke shekarar sa ta uku a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Erik ten Hag yana shekarar sa na farko a Manchester United, yana ƙoƙarin lalubar birkin ƙungiyar, totar ɗinta da kuma clutch ɗinta duk inda zai taka domin ganin cewa an tsaya kuma ya san inda zai taka tafi. Amma Enzo Maresca cikin kankanin lokaci duka ya sabo wannan a cikin sansanin Chelsea, kuma rawa suke taka kullum ana tafiya. Idan ka duba lissafin yadda yake cikin kwanciyar hankali Chelsea ta casa wannan ƙungiya, na ga maka cikin kwanciyar hankali wasannin su guda biyar da suka gabata Chelsea ƙwallaye 17 suka zira a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban, wasanni biyar ƙwallo 17. Na ga maka ana ƙwallo a Chelsea, kuma ba wai abin da yake burge ni kamar da na faɗa shine ba wai ƙwallon da suke buga ba ne kawai, ana taka ba ƙwallo da suke zira ba kai, ana taka rawar gani a wasannin, ana bani a buga ƙwallo a tsaya a buga ta daga bayan nan a fito da ita, haka ake ƙwallo a Chelsea. Na ga maka abubuwa dai kawai sai Allah san barka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske. Akwai 'yan wasa malam, ka kalli Pedro Neto wanda yanzu yana farfadowa shi ma a hankali a hankali yana ƙoƙarin dawowa kan ganiyarsa. Kaga Joao Felix wanda yana yunwan dama ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca a manyan wasanni a gasar ajin Premier. Duk lokacin da ya tsinci kansa irin waɗannan ƙananan wasannin yana ba da guduma 100%. Christopher Nkunku ɗan benci amma zura ƙwallo yake kullum gabas da yamma kudu da arewa. Komai yayi kyau a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea na ga maka. Sai dai Allah san barka kawai, dole mu jinjina musu a wannan mataki, kuma dole ne mu jinjina wa Alhaji Kabiru tafidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san in ka ji na kira shi to shayi na kawai zan sha.
Yawa, bara ɗan taɓa kaɗan sai mu ɗora. To alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar mun karɓi bayanai daga wannan sansani kafin mu kuma ɗora a wannan mataki da ake. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, ƙasar Amurka za mu dangana fa. Ƙasar Amurka za mu dangana ƙwarai da gaske don Lionel Messi yana ci gaba da jan zaransa a wannan yanki. Ƙungiyarsa ta Inter Miami ta lashe gasar cin kofin MLS Supporters Shield, wanda shine kofi na farko da duk ƙungiyar da take tsammanin cewar za ta lashe kafin ya zama da cewar an shiga fafutuka na asali domin a samu ƙungiyar da za ta yi fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin MLS gabaki ɗaya. To Lionel Messi ne da kungiyarsa sun fara da wannan kofi, wanda ya zama da cewar kamar shine abun karyawa na kakan wasa kafin a shiga asalin ainihin abu. Dan gaskiya a wannan kakar Inter Miami sun taka rawar gani. Na gaya maka idan ka dubi teburin gasar nan ne zaka tabbatar da haka. Dan maki kusan tazaran maki 10 ne tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyu a wannan teburi na gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka a wannan yanki nasu da suka fafata wasanninsu a daidai wannan lokaci guda 32. Messi ya taka rawa a karawan da suka yi suka duke abokan karawansu wannan wasan da suka fafata ba. Dan Messi a wannan kakar ma gabaki ɗaya a gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka ya zura kwallaye 17, ya ba da tallafi an zura kwallaye 15 a wasanni 17 da ya murza wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin MLS. Na ga maka an dai tsufa kam, shekaru sun ja, amma iyawa tana nan. Yawa idan ka iya ka iya ne, abin da ba zai taɓa barin ka kenan, abin da ba zai taɓa barin ka ba kenan. Kuma ka san wani lokaci musamman irin su Lionel Messi wanda ya kasance kyauta ne Allah ya ba su na iya ƙwallo, ka san har abada ko shekara 100 zai kai zai iya buga ƙwallon, sai dai kawai jikin ba zai iya ba saboda dama shekarun su ja, amma ilimin da yake kansa na harkar ƙwallon kafa kamanta Jan wuya kawai jan wuya ne a wannan mataki. Wannan kofi da ya lashe na wato MLS Supporters Shield ya kasance kofinsa na 46 a tarihi, kuma ya kasance a duk duniya a halin yanzu. Babu wani gwani a duniyar ƙwallon ƙafa, babu wani ɗan wasa a duniyar ƙwallo wanda yake da yawan irin waɗannan kofuna a cikin teburin kofuna da ya lashe a cikin jadawali, kamar da bayanai suka tabbatar na alƙalmar ƙididdiga wannan mataki. Ya zarce su Dani Alves tuntuni, ya zarce duka jerin 'yan wasa wanda suke fafutukar lashe kofi a duniyar ƙwallon ƙafa. Messi shine kan gaba a wannan ɓangare, kuma gashi yana yunkuri na ganin cewa uwar gasar cin kofin MLS ɗin ma duka sun girgiza ta a daidai wannan lokaci. Da alama dai yanzu kam David Beckham, wanda ya kasance mutumin da ke da mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, abin da yake ƙoƙarin shiryawa a wannan yanki ya fara haɗuwa. Saboda kafin zuwan Lionel Messi ba sai da kofi ko guda, amma yanzu wannan shine kofi na biyu da ƙungiyar ta Inter Miami ta lashe a wannan yanki na ƙasar Amurka. Kaga dai ko ba komai ai sun ci riba. Yawa Messi ya kawo musu kasuwa. Dan tabbas dama abin da suke tsammani kenan daga gare shi da suka kawo shi, kuma gashi yanzu ya murmure, ya da fagen daga, za a ci gaba da tafiya da shi a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami da Lionel Messi, mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ɗan wasanta Mikel Merino, na gaya maka akwai ba'asin da ya bayar wanda wannan ba'asi ya burge ni, shi yasa nace dole ne in ɗauko wannan bayani domin ganin cewa mun tattauna a kansa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan ka san wasansa na farko da ya murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG nan ba mu yi wani magana kansa ba. Duk da na ga dan wasan yana ɗauke da abu na musamman musamman wajen karɓan ƙwallo wanda zai tallafa Arsenal da shi. Ina ga duk lokacin da ya bi ƙasa a wannan wasan ya karɓi ƙwallo gabaki ɗaya, in dai har ya bi ka ya bi ƙasa kuma zaka ga ƙarshe ya mallaki wannan ƙwallo gabaki ɗaya. Kuma wannan ba ma shi ba ne abin da muka fi sanin dan wasa Mikel Merino da shi ba. Mikel Merino a gasar cin kofin Euro ƙwallo ya shigo daga benci ya dinga zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya. Ya fi mai da hankali wajen kai hare-hare a maimakon tare gida da muke tsammanin cewa zai a wannan lokaci. Wannan wasan kuma ya shigo ya tallafa wajen tare gida, saboda wancan lokacin a gasar cin kofin Euro ƙungiyarsa tana neman sakamako ke shiga. Wannan wasan kuma ƙungiyarsa tana ƙoƙarin kare sakamakon da take da shi ne ya kai ƙarshen wannan wasa. Shi yasa ɗan wasan yake nuna iyawarsa ta ɓangarori guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mikel Merino, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya bayyana cewa Iraga masa tambaya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya ce suna yin abubuwa ne wanda a tarihinsa na murzare da bai taɓa ganin irinsu ba. Ya ce akwai wani salo da suke amfani da shi wanda duka sun zama a sabbin abubuwa ne a gare shi. To don haka yana buƙatar ƙarin lokaci domin ganin cewa ya saba da irin waɗannan abubuwa, ya kuma saba da sabon wurin da ya tsinci kansa. Yawwa, ya ce kuma a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa dole ne mu kanmu mun sani, kuma shi ma ya san cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana wani mataki, kuma shi ma idan ya fahimci abin da suke so ya fahimta zai kai ga wannan mataki na ganin cewa sun haɗe tare sun ci gaba da taka rawa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da sauran 'yan wasan ƙungiyar. Na ga maka wannan ba'asin ya burge ni ƙwarai ku da gaske. Idan baka manta ba, shekarun da suka gabata lokacin da Alexis Sanchez ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya dangana Manchester United, bayan atisayensa na farko ya kira jami'in sai ce shin mutum yana iya yanke kontraginsa bayan atisaye guda ɗaya da sabuwar ƙungiyarsa? Saboda shi abun bai ma masa daɗi ba, bai fahimci me ake so a yi ba, ya gane cewa lokacin kawai shiriri ta United take ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho saboda ya bar Arsenal. Kuma Arsenal ma lokacin Mikel Arteta bai zo ya inganta abubuwa yadda ake a wannan mataki ba. Ba wai ina so in mai da kai baya dangane da wannan lamari na Alexis Sanchez da United ko kuma da Arsenal ba ne, a'a, abin da nake so ka gane shine wannan magana na horaswa da kuma atisaye yana da matuƙar tasiri. Kuma a ce dan wasa irin Mikel Merino mai shekara 20 da nawa yanzu ya kusa 30 yana irin wannan bayani da wannan tawaga, tabbas akwai abu na musamman da Mikel Arteta ke, wanda duk rawar da kaga kowane dan wasa yana taka a cikin wasan da yake fafatawa kungiyarsa, to daga wannan sansanin atisaye ya ɗauko shi da kuma kawo shi. Hasali ma ɗan wasan da suke buga wasa duka daga sansanin atisaye suke zaɓen kansu. Mutum 11 nan ba daga rawar da ka taka atisaye ne. Yawanci kashi 75 zuwa 80 cikin 100 a sansanin atisaye mai horaswa yake hukuncin wane ne da wane ne za su fara masa wasa. Kamar da magana iyawa, akwai abin da sai ya gani tattare da kai kafin ya ɗauke ka ya gaya ma kuma za ka buga masa wasa. Shine kawai abin da zan gaya maka. Martin Odegaard, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horas da 'yan wasan ƙasar Norway, ya ɗan ba mu wani bayani dangane da raunin wannan ɗan wasa. Tun da ya bayyana cewa Martin Odegaard fara yanzu da sauransa. Ya ce da sauransa kafin ya kasance tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ma ƙasar Norway baki ɗaya.
Amma dai ya bayyana cewa za su bibi lamarin a daidai wannan lokaci da ake shirin tafiya hutun wasannin ƙasashe domin ganin cewa mun ƙara samun haske dangane da raunin ɗan wasa Martin Odegaard, wanda fa da alama ya kamata a ce wannan rauni nasa ya murmure ya kuma fara nazarin dawowa fagen daga a daidai wannan lokaci. Duk da shi mai horas da 'yan wasan ƙasar wato Norway din ya ce da sauransa a wannan mataki, tunda a dama mako 3 aka ce mana, yanzu ba a kai mako 4 ba ne ma da hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na ƙarshe. To shine dai ku bar shi da kawai, duk da Leandro Trossard ya ci wurinsa, amma da amfaninsa. Shi Arteta ya san me zai iya masa, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta san menene mahimmancin captain ɗinta Martin Odegaard a wannan mataki. Mu ajiye Arsenal, mu dangana birnin Barcelona, daga nan mu je birnin wato Madrid a daidai wannan lokaci kafin mu karkare ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan matakin an bayyana cewa ta ji mamaki, musamman ɓangaren mai horas da ita, na irin rawar da ɗan wasansu na baya Inigo Martinez suke taka. Tun sassanin atisayen ƙungiyar ta Chelsea na shirin na wato Barcelona ka afon na shirin tunkaran kakar wasa, a nan ne mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tambaye kalubalanci ɗan wasan, ya kuma ba shi daman cewa yana so ya kasance a cikin wannan ƙungiya, saboda tun rawar da ya taka a wannan lokaci ya gamsu cewar ƙwarai ɗan wasa ne shi mai matuƙar muhimmanci. Inigo Martinez a wannan kakar ana rena rawar da yake taka Barcelona, amma yana ba da gudunmawa 100% kuma yana cin gaba da ba da ita a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Kuma abin da yake ka cikin wannan tawaga wanda 'yan wasan bayan ta wanda suke da lafiya a halin yanzu ba su da shi gabaki ɗaya shine gogewa. Ka san duk inda aka je aka dawo, goge wannan da kake gani yana da matuƙar amfani a harkar ƙwallon kafa. Duk ya digirin tsin wannan gogewan da kake renawa wallahi yana da mugun amfani a duk lokacin da ɗan wasa ya tsinci kansa kuma ƙungiya take buƙatar samun nasarori. Inigo Martinez yana kawo wannan. In an haɗa shi da Pau Cubarsi, yana bashi wannan kwanciyar hankali da kuma yi masa magana na ganin ya kwantar da hankalinsa sun taka wasa ta hanyar da ya dace. Ko Ronald Araujo yana nan, Inigo Martinez babba ne, ya fi shi shekaru, to zai iya nuna masa abubuwan da zai a filin wasa domin Barcelona ta inganta abubuwa a duk lokacin da ta tsinci kanta tana fuskantar wato wasanni da take fafatawa. Wanda wannan bayani ya kada ga mataki na gaba, bayanin da nake so in yi dangane da tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A wannan kakar Barcelona fa ana zira mata kwallaye. Dan 'yan wasan ta na gaba suna taka rawa ne, shi yasa mafi akasarin lokuta ba a cika magana dangane da yawan kwallaye da ake zira ƙungiyar ba. Dan dama sai idan abubuwa wasa tafiya akan matakin da ya dace ake mai da hankali kan ɓangaren tsaron baya. A wannan kakar a wasanni 10 da Barcelona ta murza an zira mata kwallaye 11. Wanda a lokacin da Xavi Hernandez ya lashe gasar cin kofin League na cikin gida wato gasar La Liga, ƙwallo ɗaya kacal aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wasannin ta 10 na farko a wannan kakan wasan. Tam. Akwai ƙalubale maganin zira ƙwallayen nan. Bayan karawa da Valencia na yi korafi. Bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna na yi korafi na yanayin yadda tawagar 'yan wasan Barcelona suke bari ana zira musu ƙwallo. Musamman idan kai la'akari da wannan salon da shi Hansi Flick yake so amfani da shi na 'yan wasansa su je tsakiyar fili su tare abokan gaba tun daga nan. Amma idan ka haɗu da tawagar 'yan wasa masu gudu, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna misali, ka kalli 'yan wasan ta na gaba, Budimir, ɗan wasa wato Ryan Zaragoza, duka sun ci karansu babu babbaka a wannan wasan. To shine inda damuwan yake a wannan mataki. Kuma shine abin da nake tsora cewa Barcelona a daidai lokacin da take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma ƙungiyar Hansi Flick duk wasa haka take ba. Duk wasa ba zan manta ba baya lokacin da yake Bayern Munich, ina ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ne ma suka ɗan rage abin, dan lokacin suna hango gasar cin kofin zakarin a gaban su, suna tunanin lashe shi bayan wasa guda ne kacal daga wannan wasan, shi yasa suka lallaba abubuwa. Amma Hansi Flick ya kamata ya ɗan sauya abubuwa ya kuma mai da hankali wajen tare gida. A duk da dama kamar yadda Turawa suke faɗa, mataki na farko na hanyar da zaka bi domin ganin cewa ƙungiyar ka ta lashe gasar cin kofin league shine 'yan wasan ka na baya su taka rawar gani. Amma kuma mataki na farko da aka bayyana cewa shine mafi kyau wa duk ƙungiyar da take son tare gida shine ta je ta kai hari. Abin da Barcelona take yi kenan. Yawa an zira masa ƙwallo 10, an zira masa ƙwallo 11, amma su suka ci. Shine da lissafin zaka duba ka ga lissafin yayi girma da yawa na ga maka. 'Yan wasan su na gaba ma kaɗai sun ci ƙwallo 20. Kuma sun bayar tallafi an zira ƙwallaye 11. Yamal, Lewandowski da Rafinha. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance mai horaswa Hansi Flick a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dani Olmo ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa shi da Fermin Lopez ana sa ran za su kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da kuma wasan hamayya na El Clasico. Hasali masu bayanai sun nuna cewa Dani Olmo yana iya kasancewa a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sevilla bayan hutun wasannin ƙasashe, wasan da Barcelona za ta fafata na farko a daidai wannan lokaci.
Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya jinjina wa rawar da Hansi Flick yake taka a wannan mataki. Ya ce mai horaswa ne shi wanda baya neman uzuri ko guda ɗaya. Hasali aikinsa kawai shine abin da ya mai da hankali akai, kuma ya bayyana cewa ya riga san tawagar 'yan wasan da zai aiki da su tuntuni, shi yasa abin ya zo masa da sauƙi dan ya san abin da ya kamata ya da 'yan wasan. Kaga mai horaswa wanda ya san me yake kenan, ba irin na su United su manya wanda yake shiriritarsa ba. Baya ta kaka ne, ka san akwai wani lokaci da zaka zo akwai abin da kake so kai, akwai kuma irin abin da 'yan wasan ka suka iya, wanda wani lokaci dole ka manta da abin da kake so ka ɗinka amfani da iyakar iyawan 'yan wasan ka don ka samu sakamako, domin ganin cewa ka sace zuciyan kowa. Shine abin da yanzu Hansi Flick yake a cikin tawagar Barcelona. Yana ƙoƙarin ya ja hankalin kowa ne, zama da cewa ya sayi kowa cikin kwanciyar hankali. Idan ya sayi su to shikenan, sai kuma a fara lallaba abubuwa ta yadda zai so ƙungiyarsa ta dinga murzale da a koda yaushe. Duk wanda ya iya mutane ba ka tsaya kana hanya ba. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA an bayyana cewa tana shirye domin ganin cewa ta buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Yuni wa jerin ƙungiyoyi da za su tunkari gasar cin kofin duniya na wato ƙungiyoyi, domin ganin cewa an ba su dama su inganta kontragin 'yan wasa su kuma kawo sabbin 'yan wasa wanda za su tallafa musu wajen ganin cewa sun lashe wannan gasa. To wannan dai su suka jurin wanda za su buga gasar cin kofin ƙungiyoyi na duniya, wato Club World Cup a turance, irin su Real Madrid da Chelsea duka su ne. Kasan Messi ma fa da ƙungiyarsa ta Inter Miami sun samu tikicin dangana wannan gasa. Sun samu tikici, sun tafi, magana ya riga da ya kare. Kai mu ajiye Barcelona a gefe guda da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, mu dangana birnin Madrid dan akwai tashin hankali da yake ƙoƙarin tasowa yanzu ina ga maka. Daɗi na da Madrid kenan, wallahi ba ruwansu. Daga zaran ka fara tsiya za su fara yin tsiya su ba. Dan ina da tabbacin cewa waɗannan bayanan akwai wanda yake raba su a madadin Real Madrid. Florentino Perez ne kawai yake shuka tsiyarsa a gefe guda yana kallon abubuwa na ga maka. Ato, tunda ana yana ganin abubuwa suna rincaɓewa, dan bayanai sun nuna cewa 'yan wasan Real Madrid su da kansu a ɗakin canja kaya sun shiga domin ganin cewa sun nuna takaicinsu da kuma ɓacin ransu wa junansu gabaki ɗaya. Su kansu sun amince cewa ba sa taka rawar gani a wannan matakin. Kuma sun bayyana cewa wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille wacce ta lele Real Madrid din, ƙwarai da gaske wasa ne wanda suka fuskanci ƙalubale na koma baya, wanda sun koma baya su da kansu kamar da mai horo sun yi faɗa idan kai la'akari da rawar da suka taka a wasannin su na baya bayan nan. A sansanin atisayen Real Madrid Valdebebas an bayyana cewa ƙungiyar a wannan mataki tana ganin cewar ana gani su da kansu suna ganin cewar ya kamata a ce suna taka wanda yafi wanda suke takawa, kuma suna kawo sakamako fiye da wanda suke yi. An ce ba ma sakamakon ba ne damuwarsu a wannan mataki, a ya kamata a ce a cikin wasa suna takar wanda ya kamata a ce yafi wanda suke a halin yanzu. An bayyana cewa wasu a cikin sassanin atisayen sun fara kallon Carlo Ancelotti suna kai wayya ne, me yake faruwa ne kam? Amma ba shi kaɗai ba ne mutumin da ya kamata a ɗora wa laifi a cewar waɗannan rahotanni, amma shine mutumin da ya kamata a kalla wanda shine babba a cikin su gabaki ɗaya, ce shi wayya ne menene ke faruwa da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan matsalar su ma mahukuntan an bayyana cewa ba wai karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille wato wannan rashin nasara da suka yi ba ne, a'a, matsalar shine yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta murza wasa a wannan karawa da Lille shine damuwa. An bayyana cewa a makonni da dama suna ganin cewar tabbas wannan rashin nasara yana zuwa wannan ƙungiya wanda take fuskantar ƙalubale. 'Yan wasan Real Madrid duka bayanai sun tabbatar da cewa sun ba da cikakken goyon bayan su wa mai horaswa Carlo Ancelotti. Amma matsalan shine yanzu uzurruka suna ƙoƙarin karewa Carlo Ancelotti a Real Madrid, dan fa mutane waɗanda suke da babban murya a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun yi imanin cewa ya kamata Madrid ta mai da martani, tawagar 'yan wasan Carlo Ancelotti ya kamata su mai da martani dangane da irin wannan ƙalubale da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta. Dan an bayyana cewa wani wanda yake da kusanci da ƙungiyar ta Real Madrid, yake da kusanci da mahukunta a cikin ƙungiyar ta Real Madrid, an bayyana cewa su suna ganin cewar ya kamata a zauna domin ganin cewar an samu mafita dangane da wannan lamari. Dan shi da kansa ya ce yanzu aka fara kakan wasan ƙwarai da gaske, amma za su jira su ga shin yaya ne kamar wani mataki ne, wani hanya ne Real Madrid take ɗauka ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti a wannan kakar. Don wannan majin ta ce su sun gamsu suna da 'yan wasa masu nagarta a wannan kakar, amma ƙungiyar su ba sa taka rawa. Ba kaman kakan da ta gabata ba, 'yan wasan nagartar su bai kai wanda suke da su ba, amma ƙungiyar ta taka rawa fiye da wanda take a wannan mataki. An gama gaskiya wannan duka matsin lamba ne kawai ake ƙoƙarin tara wa Carlo Ancelotti. Wannan wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa Zidane ya bar Real Madrid. In gama gaskiya kenan. Ta gashi shi ma Ancelotti an fara yi masa.
Wannan kuma ban ga laifin kowa ba, laifinsa na gani, saboda Real Madrid ta yi cefanen 'yan wasa, ta inganta, ta kawo Kylian Mbappe, ta yi waye, amma kuma ba a mai gurbin Toni Kroos ba, wanda Toni Kroos shine shugaban gayya a wannan matakin, amma babu shi, ba labarinsa a cikin wannan tawaga. Abubuwa gabaki ɗaya sun rincaɓe. Akwai matsala cikin sansanin Real Madrid na ga maka. Carlo Ancelotti yanzu shine mutumin da ake ƙoƙarin sanya wa matsin lamba domin ya inganta abubuwa, kuma shi ma karan kansa ya sani lokaci yana tafiya. Madrid kenan, rashin nasara ɗaya kacal a shekara guda, kwanaki nawa a wannan shekarar ma rashin nasara biyu Madrid take da shi, amma kaga sun fara ɗora alamomin tambaya gabas da yamma, kudu da arewa. Ba ka tsaya na ta wani maganar muna gini ne, gini me kuke gina da miliyan 600 ba ku gama gini ba? Haɓa mala, me kuke gina? Madrid kenan na ga maka, haka ya kamata. Kofin kuskure guda ɗaya ne kana yin ta kawai shikenan aka rufe kuma ta rufu. Baka da wani abu da zaka iya illa iyaka kai addu'a kawai a kore ka da wuri, kuma an tashi a biya ka kuɗin ka gabaki ɗaya. Shine kawai abin da zan gaya maka. Kai a sansanin Real Madrid, Eder Militao kamar da ka sani ya samu rauni, amma bayanai sun tabbatar da cewa an yi gwaje-gwaje kuma an bayyana cewa dan wasan lahiyarsa kalau, kuma ya shiga sansanin atisayen Real Madrid a daidai lokacin da suka yi atisaye kuma suka fara shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi ma Rodrigo an bayyana cewa ana sa ran cewa zai da sansanin atisaye a ranar Juma'an nan domin ya shirya tunkaran ƙungiyar ta Villarreal a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Babu sunan dan wasa Kylian Mbappe a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa wanda za su fafata wasannin gasar cin kofin Nations League wannan ƙungiya, inda bayanai suka tabbatar da cewa zai zauna a birnin Madrid domin ganin cewa ya kammala murmurewa daga rauni da yake fama da shi. Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa bai kira Kylian Mbappe ba ne saboda yana da wata 'yan takaitacciyar matsala wanda yake buƙatar lokaci kafin ya kammala murmurewa, kuma yana buƙatar wannan lokaci ne na ganin cewa ya samu an kula da shi da kyau domin ya dawo ci gaba da murza leda wannan ƙungiya ta wato ƙasar Faransa da ma Real Madrid gabaki ɗaya. Toni Kroos na yi maganarsa, Kroos na ga kwanakin baya bayan nan yana ta surutu. Yawwa, dan na ga shi da kansa ya bayyana cewa zai kalli karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga a ranar Asabar ɗin mai zuwa. Ya ce har yanzu yana kallon Real Madrid, har yanzu yana kallon ƙungiyar, yana kallon abokan wasansa na wato wanda suka gabata, kuma yana ji kaman har yanzu yana tare da wannan tawaga na Real Madrid saboda bai isa ya gudu daga wannan tawaga ba, dan fa tabbas shi ma ɗaya daga cikin su ne. Ya ce yana fatan Madrid za ta lashe kowane wasa a cewar ɗan wasa Toni Kroos. Yawwa, ya ce ya bayyana cewa yana ganin mutane da dama suna cewar Madrid tana kewarsa, wanda ya ji daɗin wannan abu, amma ya ce ko kaɗan baya son jin wannan abu saboda wannan kamar ana nuna gazawan tawagar 'yan wasan Real Madrid ne a halin yanzu wanda suke taka rawar gani a cikin wannan ƙungiya. Kamar da babba babba ne yau idan Toni Kroos zai jingine ta zai kaɗe takalman sai dawo zai shiga cikin wannan tawaga na Real Madrid kamar dama da shi aka yi ta, kuɗin da dama da shi aka yi ta, kuma shine mutumin da ake kewa yanzu. Da Kroos zai dawo yadda ka san menene zan ce maka ne kan ba kamar mutum ne babu ruhinsa, Kroos yana dawowa ruhin Madrid ya dawo, wallahi shikenan an riga an wuce wajen. Duk wannan korafin da ake ba sa riƙe ƙwallo, ba sa tafiyar da wasa, ƙwallo baya tafiya da wuri, duk za a manta da shi. Ya ce shi ya jingine kuma haka mutane za su yi haƙuri da wannan magana. Dan shi kansa ya ce lokacin da Ronaldo ya jingi ya bar Real Madrid tare da Sergio Ramos, Madrid ta murmure daga wannan ta lashe gasar cin kofin zakaru bayan nan, duk da cewa 'yan wasan manya ne guda biyu masu muhimmanci kuma fitattu ne a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma yana fatan shi ma haka zai faru da shi. To a yanzu dai ba mu ga alaman haka ba gaskiya. Kroos ko dake lokacin da Ronaldo ya bar Madrid sun yi gwagwarmaya fa, a ranar sun yi gwagwarmaya, amma kaga yanzu sun farfaɗo sun da kan ganiyar su. Kai a cikin Real Madrid za mu raba kafa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Real Madrid an bayyana cewa yanzu haka akwai tattaunawa da ta gudana na bayan fage tsakaninta da Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mataki na farko kenan na ganin cewa sun ɗauke shi. Trent an bayyana cewa yana ta watsi da tayi da ƙungiyar ta Liverpool take masa, tunda akwai tayin da suka mika masa har yanzu wanda bai ce komai akai ba. Shi yasa suke ganin kamar akwai lauje cikin daɗi. Jude Bellingham an bayyana cewa mu'amalarsa da wannan ɗan wasa shine abin da yake ƙara wa Real Madrid ƙwarin gwiwa na cewa tabbas wannan abu zai tallafa mata domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ta mu je zuwa dai, kullum ina muku gargaɗi sa abba, amma da yanzu ce ba haka ba zai kuce ba haka ba. Ɗazu ka zo kana ta min hayaniya wai na ce kaza na ce kaza. To ka san in hango yaran aiki ba duk gaskiya idan ta zo dole mu faɗi ta. Yawa ko ma ya ne dai, amma Trent ɗin nan akwai matsala gaskiya. Ku dai san me kuke ciki kawai. Bari mu gani zuwa ƙarshen kakan wasa ko watan Janairu. Dan an kai watan Janairu in Madrid suka bar ku kuka ma aje wannan dan wasan zan ji mamaki. Yanzu ne kawai lokacin Janairu tana zuwa an samu damuwa. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya kare dan wasansa na gaba Darwin Nunez. Dan ya bayyana cewa gaskiya da ana masa hanzari.
Yawa, wasanni uku kawai ya buga. Yawa, kuma ya zira ƙwallo a wannan wasan. Eh, ya ci ya zira ƙwallo a wannan wasa cikin wasanni uku. Dama nawa ya asara? Dama nawa ya asara? Shine abin tambayan aya wannan mataki. Mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuna ƙoƙari, amma nuna yanzu nan kawai shine damuwan ku yanzu. Allah da ya kyauta lamarin kai. Daga ganjin bacci. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.